Malalacin jaki. Akwai wani ɗan kasuwa a wani ƙaramin ƙauye, yana sai da kayayyaki iri-iri a kasuwa don ya samu kuɗi. Dan kasuwar yana da jaki. Yana dorawa jakin buhuhuna kaya ya kai su kasuwar ya sayar. Dan kasuwar yana matuƙar kulawa da jakinsa. Ya san cewar jakinsa yana taka gagarumar gudunmawa a cikin kasuwancinsa. Kullum yana kulawa da lafiyar jakin kuma yana tsaftace shi. Ana ba shi abinci mai inganci ya ci. Matashi ne kuma ƙaƙƙarfa, yakan ɗauki buhunan kaya da yawa a bayansa ya kai kasuwa. Duk da haka ya kasance cikakken malalaci, baya son yin aiki kwata-kwata, ya fi so ci ya kwanta ya yi barci.
Ah, mai gida, kasuwa kuma? Ya kamata wata rana mu ɗauki hutu mana, ni fa ina son in huta. In shi baya buƙatan hutu, ni fa ina buƙatan hutun nan.
Jaki bai san dan kasuwa baya hutu ko na rana ɗaya ba. Idan dan kasuwa bai je kasuwa ba, ba zai samu komai ba. Kagan ba abinci kenan. Jakin ma ba zai samu abinci ba. Ya talaka da abin da ake buƙata a kasuwa. Dan kasuwar yana sai da abubuwan daban-daban kowace rana. Yana sai da kayayyaki irin su wake, hatsi, ganyayyaki, kayan miya ne, kai har ma da kayan marmari. Yana hawa jakinsa ne kullum daga ƙauyensu. Kullum sai sun tsallake kogi suke zuwa kasuwar. Dan kasuwar yana kula da jakin sosai wajen tsallaka kogin. Wata rana sai abokin dan kasuwar yake gaya masa cewa ana da matuƙar buƙatar gishiri a kasuwar.
Aha, na gode abokina. Zan fara sayar da gishiri kwanan nan.
Sai dan kasuwa ya tanadi buhu 12 da zai kai kasuwar ya siyar. Ya doki buhu 6 ya dora a kan jakin. Sai ya fahimci sun yi wa jakin nauyi, ba zai iya tafiya ba.
Matsiyacin dabba, kwanan nan za ka fara ɗaukan abu mai nauyi, wannan abubuwan shi za ka yi, dolenka.
Dan kasuwa ya ɗauke buhu ɗaya daga kan jaki saboda baya so ya ji wa jakin ciwo. Duk da haka jaki ya ki tafiya. Mai jaki ya yi duk ika kokarinsa don ya tausaya masa, amma sai ya fahimci jakin dai malalaci ne, sai ya doki sanda ya take shi.
To, shirya mu tafi, ai ka huta, naga ka zamo sakaltacce, dole mu tafi kasuwa.
Wannan ranar ɗan kasuwa ya sai da duk buhuhunan gishirinsa a kasuwa.
Oh, abokina, ka yi gaskiya, buƙatar gishiri na ƙaruwa yanzu.
Dan kasuwa sai ya koma sana'ar sai da gishiri kullum. Ya koma cika buhu-buhu da gishiri ya dora wa jaki ya kai kasuwa. Jakin yakan ɗauki buhu 5, wani lokaci ma buhu 6 ya kai kasuwa. Duk da cewa baya farin ciki, amma in zai dawo gida baya dako kaya. Saboda ana sai da gishirin gaba ɗaya, don haka ba wani kaya da zai dako. Bayan wasu 'yan kwanaki sai dan kasuwar ya dora wa jaki buhu 6 ya tafi kasuwa. Lokacin da suka isa bakin kogi, sai dan kasuwar ya fahimci kogi ya kawo.
A'a, ka tafi sannu ka hankali, ban son mu je ka hwaɗa ko a cikin gulbin ruwan nan.
Lokacin da suka kai tsakiyar ruwan, sai jaki ya zame, ya fada kan wani dutse gwajab.
A'a, a'a, a'a.
Dan kasuwar ya yi iya kokarinsa ya dago jakin sama suka tsallaka kogin. Jaki ya firgita, ya ji tsoro, sai ya fahimci wani abu ya faru.
Tab, wayannan buhuhuwan har yanzu suna bayana, amma yaya bayan nawa ya kasance haka? Lallai akwai sirri a wannan kogin. Tabɗijan, tabɗijan.
Abin da jaki bai sani ba shine ba wani sirri a kogi. Ruwa ya narkar da duk gishirin da yake cikin buhuhunan lokacin da ya fada a kogi. Abin da ya sa kenan jaki ya ji kamar bai ɗau komai ba. Babu sauran gishiri yanzu a buhuhunan.
Oh, gashi ƙarfina ya ƙare. To me zan sayar yanzu? Godiya nake jakina bai yi zafi ba. Yanzu babu halin tafiya kasuwa yanzu, bari in tafi gida yanzu. A, babu kaya a bayana, kuma babu tafiya? Wannan ya zama al'ajabi.
Kasancewar ba maganar zuwa kasuwa, jaki sai ya more ranarsa. Ranar aga ci sai barci, ya ji daɗi sosai. Washe gari sai dan kasuwa ya sake dorawa jaki buhun gishiri shida zuwa kasuwa.
Ah, jiya ko na ji daɗi, yau kuma gashi ina tafiya, ka tsaya, ba zan iya kasa tafiya ba. Zan iya salwantar da kayan da ke bayana in koma gida kamar yadda na jiya. Watan yana da abin ban mamaki. Na tabbatar za a taimake ni kuma.
Ba tare da sani abin da jaki ya kulle a zuciyarsa ba, dan kasuwa ya ɗauki hanyar zuwa kasuwa. Lokacin da suka isa kogi, sai jaki ya danna kai kogi. Kafin dan kasuwa ya tsai da shi, sai ya riga ya faɗi a daidai gurin da ya faɗi a baya.
Oh, me kake yi yanzu? Allah tashi.
Amma ya riga ya makara, gishiri tuni sun narke a ruwa. Kaya sun narke, babu wani nauyi, jaki yana ta farin ciki.
Ai, gashi babu wani aiki ba tafiya. Ya aka ke faruwa ne? Ya a cikin minti ɗaya jakin nan zai zauna cikin ruwa yana wasa. Ah, ka ji sakaltaccen dabba. Abin da nake kula da kai sosai, abin da za ka saka min da shi kenan? To zai na koma da kai gida. Na san abin da zan iya yi yanzu.
A tunanin jaki ya samun hanyar yin hanci saboda baya son yin aiki. Bai san dan kasuwa yana da wata dabara ba. Washe gari dan kasuwa sai ya dorawa jaki buhu takwas a bayansa, jaki ko a jikinsa.
Oh, har buhuwa guda takwas, ya zan iya yi ɗauke su? Ah, yaya kike haka? Bari mai gida ya sa duk yawan buhuwan da yake so a bayana. Ni ba zan je kasuwan ba kuma. Thank you.
Ba tare da wani hayaniya ba, ya tasa jaki zuwa kogi.
Ah, akwai abin al'ajabi na.
Lokacin da jaki ya shiga kogin, sai ya sake zamewa ya zauna a ruwa. Sabanin a baya, dan kasuwa sai ya ki dago jaki lokacin da jaki yake ƙoƙarin tashi, bai zata ba.
Ah, bayana, me ke faruwa ne? Me ke faruwa ne? Ya abun akwai nauyi.
Dan kasuwa mutum ne mai basira, ya san jaki zai iya sake yin masa mugunta. Wannan lokacin maimakon ya dora masa gishiri sai ya dora masa auduga. Yana zama a cikin kogin sai auduga ta zuki ruwa, sai nauyi ya karu.
Ha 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 ha. Kana ce za ka iya ɓata min rai ne? Yanzu sai ka tafi kasuwa da wannan buhun gishiri cikin takwas. Ah, wannan ya danju, wannan akwai nauyi bayana.
Daga lokacin jaki ya gane ba wani safi da kogi yake da shi. Haka ya ɗauki buhu takwas na auduga ya kai kasuwa ya dawo da su gida. Daga wannan ranar kowawowa yanzu jaki bai sake zama a cikin kogi ba.